فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته.
Wannan babin sai ya kawo hadisin uridat alayya aljannatu wan naru arda hadha alha'it fama ra'aytu kal yawmi fil khairi wash sharri zuwa ƙarshen hadisin ko. Saboda haka sai ya nuna cewa ashe ma zai iya yiwuwa kaga mutum yana ibada zuwa ga wuta amma ba bauta ma wutan yake yi ba misali. Duk da yake malamai sun ce makruhi ne karaha shadida mutum yayi wani abu wanda zai sa a zarge shi da shirka, makruhi ne karaha shadida. Ka je kana nufin sallah za ka sa ha'id sai ka sa wani abu wanda za a zaci bautansa kake yi, amma ba yana nufin kafirci ba ne, ba yana nufin kafirci ba ne wannan abin, sai idan i'tiqadin me yi ya bautawa wannan abin ne, ko ya nemi taimakon wannan abin, ko yana itikadin wannan abin yanfa'uhu aw yadurruhu.
Inda itikadi ne kawai, ina ji maluma na cewa kamar wayanda suke bautan gumaka cikin Qur'ani sun ce ba komai ba ne, suna yi ne saboda kusanci ne daga su Allah.
Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Ai sun bauta musu, sun bauta musu shine hada Allah da wani din.
Amma sun gaya maka itikadi.
Eh, a'a, ai sun dai hada tunda sun bauta musu din, sun hada Allah da wani. An fahimce ni? Shine ma'anan hada Allah da wani.
Amma ina itikadin su kawo su kusanci ne da Allah.
Ai ibada suka yi dan ya kai su kusanci, ba a kowa ibada sai Allah subhanahu wataala. An fahimce ni? Kuma ma aslan wannan maganan suna faɗi ne don su yi tabriri, don su barrara laifinsu, ba suna faɗi ne don wai hakan ba ne ma. To kuma har wanda suke hakan ne ma, idan ma da wanda yake haka shirka ne har yanzu, saboda bauta yake wa wannan, yana itikadin cewa yana amfanar da shi, yana cutar da shi, yana da wani amfani ko cuta a hannunsa.
Ina tambaya ka ne saboda na yi tambaya kan tawassul da wasu ke yi da wasu manya-manyan malumma ko shehannai ko wasu ababa daban da suke gani kamar albarkacinsu za su samu biyan buƙata.
To, shi matsalan tawassuli wata matsala ce kuma daban mai zaman kanta. Amma abin da nake so ka fahimta, asalin matsalan tawassuli gaba ɗaya hadisin makaho ne, wanda ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana neman Allah subhanahu wataala ya buɗe masa idonsa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya je ya alula ya yi sallah, sannan ya yi addu'a, Allahumma inni as'aluka wa tawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahma, ya Muhammad inni atawajjahu bika ila Allah ko ila rabbi fi qada'i hajati. Ko kaga sanya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kama kafa neman alfarman manzan Allah, Allah yayi abu wanda yake wannan hadisin ingantacce ne, babu kokonto cikin ingancinsa, kuma shine asalin da malamai suka gina tawassuli gaba ɗaya da shi, watan amfani da albarkan wani bawan Allah, Allah subhanahu wataala ya maka abu. Sannan abin da nake so a fahimta, ina yawan faɗin wannan a cikin da yawa daga karatuttuka, shi tawassuli da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin kamar misali akwai malamai wanda suka zo suka ce eh to wannan da suka ga hadisin kuma suka ga lallai ya inganta, sai suka ce to za a iya yi a lokacin rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba za a yi bayan rayuwar manzan Allah ba.
Da abin da zan
Wannan maganan hadari ne, wannan maganan ma'anan shi kafirci ne. Eh, ma'anansa kafirci ne.
Wai an yi, wai haka zamanin Sayyidina Umar aka yi.
Ina zuwa, zan zo da maganan zamanin Sayyidina Umar na istisqa'i. Ma'anansa kafirci ne. Me yasa ma'anansa ya zama kafirci? Kamar mutum ne ya ce wai da ɗayan abu biyu bai da ma'ana na uku, dole sai ɗayan biyun da zan faɗa. Ko dai yana nufin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake yi ba Allah ba da lokacin da makaho yayi tawassuli, shi yasa yanzu manzan Allah ya rasu ya daina yi. Ko yana nufin a'a Allah yake yi dan manzan Allah amma yana masa ganin ido ne, eye service. Dan haka yanzu manzan Allah wal iyadu billah wal iyadu billah wal iyadu billah ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira. Amma yanzu ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda haka Allah ya daina yi dan manzan Allah. Idan kana da ma'ana na uku na ta'alil din bari bayan rasuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to ina son ka bani ma'ana na uku din. Mutum yana Makka, yana Madina, yana sallah, yana cewa Allah ka yi min don manzan Allah. Sai ka ce ai ana yi ne da manzan Allah kira, amma da ya rasu ba za a yi ba. To idan ba ɗayan biyun nan ba, kana da wata ma'ana, wani ma'ana kuma na uku ba wannan ba, to ina so ka bani misalin shi. Dole ɗayan biyu, ko dai ana nufin a ce manzan Allah yake yi da ya rasu ya daina, ko Allah yake yi amma dan ganin manzan Allah na rai da manzan Allah ya rasu ya daina. To bari in ga maka hadisin Abbas me ya faru na istisqa'i. Sayyidina Umar zuwa ya ce Allahumma kunna nastasqi bi nabiyyika Fatusqina. Allahumma al'ana nastasqi au kama qala bi ammi nabiyyika ko asqina bi ammi nabiyyika. Menene istisqa'i shi? Istisqa'i shine neman a shayar da mu ruwa. Da in za su yi istisqa'i sai su ce Allah, mun san makamin mu bai kai ba, amma ga manzanka nan cikin mu. Allah, idan mu baka ba da ruwa dan mu ba, ka bayar dan manzanka ya sha mu sami albarkansa. Sai Allah ya bayar. Sayyidina Umar sai yana so ya ƙara mana wani ma'ana cewa ashe ba wai ma sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wanda ya jibinci manzan Allah ma sallallahu alaihi wasallama, to yanzu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma zuwa ga Allah. Ba za mu ce Allah ba mu ruwa ka ba manzanka mu samu ba, ko ba mu dan manzanka da ke cikin mu mu sami ruwa ba. To dan ammin manzanka, in mu zaka bar mu ya Allah mu mutu da kishi ba ruwa, to Allah ga ammin manzanka nan cikin mu, ba mu ruwa dan shi. Ina fatan an fahimta. Shine tawassuli. Kamar yanzu misali ne, kuna da wata buƙata wajen shugaban ƙasa. Da kana zuwa wajen shugaban ƙasa, walillahi al-mathalul a'la, kana zuwa wajen shugaban ƙasa da governor, in ka zo zaka shige ka sami biyan bukatanka. Sai governor ya tafiya baya ƙasa. To yanzu da ka tashi zuwa sai ka zo da ɗan governor, sai ka ce ma shugaban ƙasa, to da dai ina zuwa da gwamna baya nan, to amma yanzu yau ga ɗan gwamna ma na zo da shi, ko baban gwamna, albarkacin baban gwamna ai mana. Da za a haɗa ku saboda gwamna sai ku sami bukatan ku, to yanzu da ba gwamna, to ga baban gwamna sai mu je da shi sai mu sami bukatan mu. Ina fatan an fahimta. Amma kwata-kwata wannan maganan baya nufi, domin ai da kadrin manzan Allah ake tawassuli, da matsayin manzan Allah wajen Allah ake tawassulin, ko ba haka ba ne?
Amma maybe suna nufi kuma idan mutum na raye za ya yi amfani da shi, amma idan mutum ya bar duniya, in ba kai mishi amfani wurin aika addu'a ba, shi da ke cikin.
Astaghfirullah. Akramaka Allah, magana ake yi ana neman albarkacin matsayin wane wajen Allah, Allah ka yi mana. Ko ba maganar ba kenan? Wannan buƙata ce wadda ba wanda yake yi sai Allah. Saboda haka albarkacin matsayin wane a wajen ka ya Allah ka yi mana. Ko? Ina fatan an fahimta.
No.
To matsayin sai yana raye ke da matsayin kenan a wajen Allah? To me yasa in ya rasu za a daina neman albarkan din matsayinsa wajen Allah? Sannan kar ka wahalar da kanka.
No.
A kisan Sayyidina Imamu Malik da sarkin zamaninsa, wanda an yi saɓani wani sarki ne, ko da yake malamai wasu suna ganin magana akan ingancin kisan, amma dai ingantacce ne insha Allah. Ya ishe ka hujja. Lokacin da ya tambaye shi ya juya ya kalli kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya addu'a, ko ya waiga ya kalli alƙibla ya addu'a, ya ce mashi ka kalli kabarin manzon Allah shine wasilanka kuma shine wasilan babanka Adamu alaihi salam. Sannan ga hadisin mutumin nan da ya zo, na'am hadisi, amma dai wato a zamanin tabi'ai ne, a mawqufi ne, wanda ya zo yana karanta baitin nan, baitukan nan da har yanzu suna nan a rubuce a barihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya khaira man dufinat bil qa'i azumuhu fa taba min tibihin al qa'u wal akamu, wanda aka ga Allah subhanahu wataala, wato wanda yake wajen yake kwance ya gani cewa Allah ya biya masa bukatarsa saboda wannan tawassulin da yake da manzan Allah. Kisan matsalar tawassuli da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama matsala ce wadda take koko da ma'abuta ja a wajen Allah subhanahu wataala, matsala ce wadda take ba matsala ce da take kamata har ta zama har yanzu ana tattauna ta ko ana saɓani a cikin ta ba. Bai kamata zama abin
Tawassuli da shehanne fa, tawassuli da shehanne fa.
ai dama saboda jahin su ne tawassuli da masu matsayi. Ba ga yana an yi tawassuli da Al-Abbas ba, ba yana cikin shekunnai ba, bayin Allah masu matsayi a wajen Allah, siddiƙai, waliyai, salihai. Saboda haka ai mutawassuli ne da wani salihi waliyi wanda kake zaton yana da wani jah wajen Allah subhanahu wataala, to albarkacin wannan jahin nasa wajen Allah, Allah ya yi maka. Illa abin da za a iya cewa shine wane baka da yaƙinin wannan yana da wannan jahin wajen Allah. To dama ana ginawa ne akan husnul zanni billahi wa husnul zanni bi ibadillah. Ana ginawa ne akan kyautata zato da bayin Allah subhanahu wataala. Dama ba matsala ce ta yaƙini ba, domin duk wanda ba manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana qat'i akan sa ba, to duka abin da za a gina, za a gina ne akan kyakkyawan zato.
Kai tawassuli da aikinka da kai tawassuli da wani shehu, Wanne cikin yafi?
Ai san da kake wa shehun da kyakkyawan zatonka da shi da fatan alkhairin ka gare shi da itikadin ka cewa shi bawan Allah ne, cikin aikin ka ne.
Jama'a, kada ku shafa, kuna tare da mu kan Gaskiya TV. Shirin nan da muka ba suna Farkarwa, wanda muke tattaunawa kan ababa da ke mana cikas a cikin musulunci mu da unguwanni mu duka baki ɗaya. Ina da babban malami tare da ni, in Allah ya yarda yana min bayani kan ainihin ababa da ke damuna sosai sosai, na fata in fahimce shi yadda ya kamata. Kamin je break, akwai question guda kuma, ko da ke hawa yau ka san ban shiga cikin maudu'in ba.
Ikon Allah.
Ai sosai ko
Ajab ajab.
Za mu shiga azumi ko mun shiga azumi, wasu sun shiga azumi. Akwai wani aya da ake karantawa da ake cewa inda ya buɗe baki, ana buɗe baki ne cikin dare, sun mati musiyama ilal laili.
Na.
Wurin ku ya aya yake? Ana buɗe baki ne cikin dare ko
Wannan rashin fahimtar larabci ne da rashin fahimtar usulul fiqh yasa wanda suka fada cikin wannan kuskuren suka fada.
Wani cikin ne kuskure?
Cewa sai cikin dare kuskure ne. A shi ila idan aka ambace shi yana zuwa a cikin siyaƙi kala biyu, ko al gayan da za aka ambata din ta zama sashin abin da ake magana ne, sashin sani. To idan aka ce ila, to yana nufin a yi istigrakin shi. Ko ta zama ba sashinsa ba ne, to idan aka ce ila ana nufin boda ɗinsa. Ina fatan an fahimce ni.
Wato ɗan shigowansa.
Ina zuwa. Ina zuwa. Idan ka ce idan kuntum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiqi, wa aydiyakum ila al marafiqi, al yadu a nan mirfaq, ai cikin yadu take, ko ba haka ba?
Hakan ne.
Cikin yadu take. To saboda haka za a shigar da mirfaqu cikin abin da za a yi saboda sashin yadu ne ita. Amma in ka ce atimmi siyama, ina magana kaman ba a matsayin ayin Qur'ani ba. Idan ayin Qur'ani ya thumma atimmu siyama ilal laili, to in ce thumma atimmu siyama ilal laili, asiyam yaushe za a yi shi? Ba bin nahari ba ne? Ba bin nahari ba ne?
Haka ne.
To ilal laili, layl sashin nahar ne?
A'a.
To boda ne. So bodan annahar da layl shine ila ɗin nan take karewa. Ina fatan an fahimta.
Na'am. Jama'a, nan da mu saya mu je mu mai hutu kadan na minti 1. Idan mun dawo mu ci gaba da shirin. Muna tare da babban malami, yana ba mu karatu yadda ya kamata. Da mu zaga mu zo.
فأصبحتم بنعمته إخوانا. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. واعتصموا.
Addu'a a wasu lokutan ana ɗaukar ta da kalma ce da ba ta da ma'ana, wacce aka gaza fahimtarta. Baƙon abu ne ga wasu, kuma wasu suna ganin ba ta da wata amfani. Ainihin asalinta shine cewa shugabannin addinai ne na duniya suka koyar da yadda ake amfani da addu'a wajen ganawa da mahalicci. Ana ɗaukar addu'a kamar wata ƙofa ce da ake bi zuwa ga wata duniya ta daban da ake sauraron wannan sautin. To shin me ke faruwa a halin yanzu? Shin sauti zuwa ga mahalicci ya yi shiru ne a wannan ƙarni na 21? Sai dai akwai hanya ɗaya tilo da za a gano, shine mu gwada yin addu'a domin mu gano cewa ko tana aiki. Muna buƙatar mu yi amfani da tsarin yadda ake yin addu'a. Wannan ƙoƙarin na tattaunawa da mahalicci na kira zuwa ga Allah ne. Tilas ne mu ƙwanƙwasa ƙofar kuma mu jira a amsa mana.
To amma yaya ya kamata mu yi addu'a? Shin addu'a na da nata ladubban da ya kamata a bi? Shin yaya malamai suke yin addu'a? Me yasa musulmai suke yin salloli biyar a rana? Waɗannan tambayoyi ne da aka taɓa yi wa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da amsa mai gamsarwa kamar haka. Ya ce idan akwai wani kogi a kusa da ɗaya daga cikinku, kuma zai yi wanka a kogin sau biyar a rana.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Kuna tare da ni naku Sarki Imran Hashiru Dikeni, na tare da babban malamin na Professor Dr. Ahmad Makari. Professor ne, na so manta. Sheikh, bari in shigo cikin maudu. Idan ko malumma kun ce haɗin kai na musulmai, me kuke nufi da shi? Kuna nufi 'yan ɗarika su bar ɗarika, 'yan izala su bar izala, kuna nufi a samu fahimta guda ɗaya? Me kuke nufi da haɗin kai?
To, haɗin kai ba mu ne muka yi umarni da shi ba, Allah ne subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da shi. A faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratu Shura, ina zato, shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fi. Da kuma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a wani waje, wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allah ma'as sabirin. Da faɗin Allah a wani waje, wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. To menene tafarruq yake nufi? To mafi yawan malamai sun tafi akan cewa tafarruq shine sabanin da zai kai sashin musulmi su riƙa jifan sashin musulmi da kafirci, su riƙa jifan junansu da fita daga musulunci, ko har ya kai, domin a galiban in dai kaga musulmi ya ɗauki makami akan ɗan uwansa musulmi, to saboda ya jefe shi da kafirci ne. Kuma mun kun saka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a ingantaccen hadisi, innama atakhawwafu alaikum rajulan qara alquran, zuwa ƙarshe. Muhimmi shine waramahu bil kufri, waramahu bil kufri, watan summa kharaja bis sayfi ala jarihi waramahu bil kufri. Har sahabbai suka tambaya, to wa ya fi cancantan kafircin, arrami amil marmi ya Rasulullah? Qala bal rami, wanda yake jifan dan uwansa musulmi da kafirci shi ya fi cancantan ma a sifanta shi da kafirci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan dan tsoratarwa akan kiran musulmi kafiri. Ba yana nufin cewa babu mukaffirat, babu kufriyat, babu abubuwa da mutum zai iya aikatawa su fitar da shi daga cikin musulunci na ridda ba, a'a, suna nan. Amma akwai dawabit da addinin musulunci ya aje na yadda za a san wannan abin kafirci ne ko ba kafirci ba ne. Sannan akwai abin da malamai suke kiran shi alkufrul ilzami, akwai abin da suke kiran shi waton kafirci ne amma ma'anansa zai iya kaiwa zuwa ga kafirci, amma shi wanda ya bai san haka ba, don haka shi ba kafiri ba ne. Duk da wannan abin a asalinsa kafirci ne, amma shi da ya aikata bai san kafirci ba ne, ba ya itikadin kafirci, saboda haka ba za a kira shi kafiri ba. Don haka in muka ce haɗin kan musulmi, muna nufin daina jifan sashin musulmi ga sashi da abin da zai fitar da su daga addinin musulunci, mafi haɗari, mafi girman rabit da ya haɗa mu. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya mana tarifin musulmi, kuma ba za mutum ba zai iya da'awan yafi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sanin musulmi ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da me ya sifanta mana musulmi? Shine mutumin da ya ce la ilaha illallah.
Yes.
Eh, umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illallah, fa in qaluha asimu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha wa hisabuhum ala Allah.
Ko da ya zo da wani abu cikin addini.
In ya zo da wani abu cikin addini, sai a koma wajen malamai, sai su bincike shi, su gashin wannan abin da ya zo da shi ya ataqiduhu Hada allazi yukhriju min al-islam, wannan abin da yake fitarwa daga musulunci, shin yana itikadin wannan abin ko ya faɗa ne akan jahilci, ko ya faɗa ne akan rashin sani? Idan aka tabbatar yana itikadin abin, shine amfanin komawa zuwa alƙali. Da haka ba wanda yake ce ma muayyan. Saboda haka akwai bambanci tsakanin kafirci ko kafirta mu'taqad da kafirta mu'taqid. Akwai bambanci tsakanin takfirul muayyan da takfirul mu'taqad. Za a iya cewa itikadin abu kaza kafirci ne, amma in muka sami mutum ya yi itikadi ba za mu ce masa kafiri ba, sai mu bari a je wajen alkali sai ya bincike shi. Idan ya tabbatar wannan abin da ya aikata kafirci ne kuma yana itikadin wannan abin da ya aikata, sai ya ce masa to kafiri ne shi. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wani farik din bayan man qala la ilaha illallah, wani farik mai sauƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sarratu hasanatuhu wa sa'atu sayyi'atuhu fa huwa muslimun. Duk mutumin da aikin alkhairinsa wanda ya yi dan Allah ya faranta masa, ya abu dan Allah ya faranta masa, kuma ya saba wa Allah ya ji ya damu, shikenan musulmi. Akwai zimman musulmai akan shi, lahu ma alai lahu wa alaihi ma alaihim. Saboda haka wato hadari ne mai girma a jifan musulmi da kalman kafirci. A shekaran jiya muna karatu a wani waje, ina faɗi al-Imam al-Ash'ari, Abul Hasan al-Ash'ari, yana faɗi a cikin wasiyansa, kalmarsa ta ƙarshe a rayuwa, cewa ya Allah, ina komawa zuwa gare ka, ba na zargin duk wani mai cewa la ilaha illallah ya kalli alƙibla ya sallah da kafirci, ina itikadin musulmi ne. Saboda haka babu haɗari kamar fitar da musulmi daga haziratul islam, amma kuma baya nufin ba mukaffirat da yawa wanda suke faruwa a da'irar musulmi. Akwai abubuwa da yawa da suke faruwa wanda waɗannan abubuwan shirka ne, waɗannan abubuwan kafirci ne, waɗannan abubuwan itikadin su fita daga musulunci ne. Amma idan ka sami mutum a cikin wannan abin, ba kar kai saurin kafirta shi, sai ka kai shi zuwa wajen alkali, sai ya hukunci a kansa. Mafi girman dai abin da zaka ce waqa'a fi kabira, waqa'a fi kabira. To wannan kabiran ta fitar da shi daga musulunci ko bata fitar da shi ba? To wannan ina yawan faɗin kisan Ibnu Taymiyya da wasu mutane, al-Imam al-Allama Ibnu Taymiyya da wasu manyan wasu mutane wanda suke zuwa wajen shi da jayayya da shi, musu almajiran wani babban sufi a wani zamanin su, ana ce mashi Ibnu Sab'in. Ya shahara da faɗa masu wata magana in suna jayayya da shi, da yake suna yawan zuwa wurin shi don tattauna a matsalolin ilimi, duk da su ba wai malamai ba ne, da rawish ne. In suka yi wata magana sai ce, kun ga wannan maganar da kuka faɗi, da ni na faɗa da na kafirta, amma ku musulmai ne, saboda ba ku san girman haɗarin abin da kuka faɗa ba, amma da ni na faɗi abin da kuka faɗin nan da na zama kafiri. Wannan zurfin fiqhu ne, zurfin fiqhu ne wanda muke nema masu da'awa yanzu da masu karantarwa su fahimce shi.
Malam, kamar kusan da bayaninka kana ka sentence shi duka zuwa ga takfir shine kawai.
Takfir shine mafi girman ma'auni na wahda, domin wahdan da ake nufi ba wai ana nufin mu zo duk mu haɗu mu zama jama'a ɗaya, mu yi aiki tare, mu yi sallah lokaci ɗaya, mu bar saɓani a cikin matsalolin furu'a ko matsalolin usul ɗin ma. Saɓani a usul da furu duk za su faru, ba komai. Idan suka zama masu yi, masu ilimi ne, masu fahimta ne, waɗanda wato suka san ladubban saɓani ne, aka gina su kuma akan ladubban da addinin musulunci ya aje na saɓani, ba komai. Wannan ifra'i ne, ƙara yalwan addini ne, babu illa ciki.
Isa inna lazina farraqu dinahum yana nufi wa'anda suka kafirtar da wasu mutane.
Wa kanu shi'an, suka yi saɓanin da yake a cikin usulul mu'taqad, domin shi saɓani, watan saɓani a cikin usul, saɓani a cikin abubuwan da, domin saɓani a cikin usul ɗin ma kala-kala ne. Akwai abubuwan da cikin usul ne amma kuma saɓani a cikin su ba illa ba ne. Akwai abubuwan cikin usul ne in mutum ya saba a ciki, ghayatu ma yuqalu lahu mubtadi', mubtadi' irin kaman mu'tazila, irin kaman khawarij, irin kaman qadariyya, irin kaman jabariya. Domin magabata in suka ce mubtadi a cikin aqida, to waɗannan suke nufi. In suka ce yan bid'a a aqida, to suna nufin a khawarij wanda suka fitar takobi suka yaƙi musulmai, bid'a ta farko. Koko suna nufin mu'tazila, wanda ka san dai mu'tazila da maganganunsu a cikin khalqul qur'an, khalqu af'alil ibad da sauran waɗannan abubuwan. A suna nufin qadariyya, masu cewa bawa aikinsa babu yin Allah, aikinsa da kansa yake yi.
Koko jabariya masu cewa bawa a tilasta shi ake aiki, koko shi'a masu kafirta Sayyidina Abubakar da Umar da Sayyidatuna Aisha da Hafsa. Ba duka shi'a ke kafirta su ba, shi yasa ce shi'a masu kafirta su. To ana nufin waɗannan in suka ce mubtadi'a magabata. Wanda ya zo da sabanin wannan kuma zai iya zama ƙari, ba a ce sun takaita shi ba, amma ana nufin bid'atul mu'taqad. To waɗannan har su ba fita daga musulunci ba ne, amma yana cikin sabanin da ba a so. Ina fatan an fahimta, yana cikin sabanin da ba a so domin saɓani ne cikin usulul mu'taqad. To akwai kuma saɓani har a cikin usul, amma kuma babu laifi, fara'a ne a cikin addini, don tsakanin sahabbai ma ya faru, kamar saɓani a cikin ganin Allah, kaga wannan saɓani ne cikin usul, cikin mu'taqad, amma kuma tsakanin Sayyidatuna Aisha da Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhum ajma'in ya faru, amma bai sa an ce ɗayan su ya zama abin tuhuma ba. Sayyidatuna Aisha ta ce man qala anna Muhammadan ra'a rabbahu faqad azama ala Allah al-firya. Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya ce ra'ahu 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 ra'ahu. Ko? Saboda haka a saɓani a cikin usul wanda yake zai kai zuwa tasharzum da raba kan al'umma da haifar da kiyayya da gaba, shine sabanin da ba a so a cikin addini. Amma sa la tafarraqu, na'am.
Wa tasmu bi abdullahi jami'a wala Me kuke nufi da shi?
Shine riko da igiyan Allah subhanahu wata'ala, riko da addinin musulunci, wato da asalin addini, baidan addini, alqur'ani, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sauran masajir na tashri' wanda Allah subhanahu wata'ala ya umurni da bin su, ijma'in malamai, ginawa akan fahimtan da aka fahimta daga alkur'ani.
Wani cikin kenan.
Amma nan ba yana nufin cewa ba za a iya samun saɓani cikin hanyar fahimta ko saɓani cikin, domin shi nassi na alkur'ani ko na hadisi, dan wasu in aka ce wa tasmi bi hablillahi shikenan ai riko da hadisi ko alkur'ani shikenan, duk wanda ya saba da wannan fahimtan ya zama ya karkace. Ba haka ba ne. Nassi yana da ma'anona, yana da abin da aka ambata, yana da abin da za a fahimta daga abin da aka ambata, yana da abin da za a iya ta'aqqul. Malaman usulul fiqh suna kasa wannan abin zuwa uku, kowanne karatu ne mai yawa ƙarƙashin sa. Akwai mantuq, akwai mafhum, akwai ma'qul. Ma'qul ɗin nan shine kiyasi, baya cikin nassi, amma za a shigo da wasu abubuwa kiyasan zuwa cikin wannan nassin, a dogara da wannan nassin ai kiyasin abubuwa ko. Sannan akwai istidlal ma wanda yake ba ma nassin ba ne, irin su al-istihsan, irin su al-istislah, maslaha, masalihul mursala, irin su saddu zari'a da sauran waɗannan wanda ba ma nassin kwata-kwata ko. So da kaga duka waɗannan abubuwa ne wanda suna nan cikin al'iti samu bi hablillahi. Matukan mutum ya riƙe asalolan da malamai suka yi ijma'i a kansu kafin ya isa zuwa ga matsayin da ya isa zuwa gare shi, ba zai zama ya fita daga cikin wannan i'tisam bi hablillahi din ba.
Sheikh, bari in komo kan musulunci na Najeriya baki ɗaya. Wurin haɗin kai musulunci na Najeriya baki ɗaya, Sheikh, between 1 to 10, daraja nawa zaka ba Najeriya?
1 shine rauni, 10 shine Okay.
Yeah, eh.
To, a kasan kowane mutum da matsayin da yake. Ni imam ne na Abuja National Mosque, wanda shine babban masallacin ƙasa, wanda kuma symbol ne na haɗin kan al'ummar musulmi.
No. No. Na'am.
Kuma duka abin da nake ciki yanzu, duka zan iya cewa 9 cikin 10 ayyuka ne na haɗin kan al'ummar musulmi gaba ɗaya.
Allah. No.
Saboda haka na ka bani mamaki da yake ku kun saba da labeling, da ka tashi kaddamar da ni ka ce shehi ne na Tijjaniya. Ni almajiri ne, kuma ni ban so a labeling ɗina ma da wani ɓangare.
Okay.
Na fi so a kalle ni a matsayina na musulmi kawai. A wannan baya nufin kuma ni ba almajiri ne ba Tijjani ba.
No, it's
Ina ɗariƙan Tijjaniya, amma na fi son a kira ni musulmi. Ina fatan an fahimce ni.
excellent.
To saboda haka in zan ce al'ummar musulmi a Nigeria, kila bi'an da nake rayuwa da irin mutanen da nake kai kawo da su, su za su tasiri a kwakwalwana in ba in yi scoring. A gaskiya zan ce alhamdulillahi an wuce pass mark.
Allah Akbar.
Alhamdulillahi. Amma A bi'an da nake rayuwa ne, zai yuyu a wasu bi'at ɗin abin ba haka ba, amma dai ba mu da aiki, ba ni da fata a rayuwa, ba ni da wani abu da na sa a gaba a duniya a rayuwata nake fatan Allah ya taimake ni akai kamar in ba da gudunmuwa cikin ƙara kusanto da juna na al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam.
So kana ganin kuna da pass mark?
Ina ganin muna da pass mark.
Me kuka yi ya ba saboda ka jima kana shani almajirci, menene kake gani kamar kun yi da ya baku wannan pass mark?
A'a, ai ba ni ne ba, malamanmu ne da jagororinmu.
Ina nufin
Misali, in ka kalli ni malamina, shehina, alfaharina, Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini, wanda yake shine shugaban babban majalisar fatawa ta wannan ƙasa. In ka kalle shi zaka ga malami ne wanda ya karar da rayuwansa, yana wato yana tsaye a cikin rayuwansa wajen ya za a haɗa kan al'ummar musulmi, ya za a yi musulmai su kusanci junansu, su fahimci junansu, duk da araƙil da yawa da suke fuskanta. Banda shi akwai malamai da dama da suke aiki domin tabbatar da wannan. Na'am, akwai wanda suke ƙoƙari domin su ga sun haifar da shiqaq, sun haifar da niza, sun raba kan al'ummar musulmi, suna irin nasu ƙoƙarin. Amma dai Allah subhanahu wataala a gani na wannan zamanin, saboda ilimi yana ƙara yaɗuwa, mutane suna ƙara ilimi. Duk lokacin da mutane suke ƙara ilimi, ina yawan faɗin wata magana, na ji daɗi da ka ja hankali na zuwa gare ta: al'ilmu rahimun baina ahlihi. Watan ilimi shi kanshi wani zumunci ne tsakanin ma'abotansa. Idan ana saɓani da yawa, to ka bar mutane su yi karatu. Idan suka yi karatu, wannan faɗan da zafin da zage-zagen zai yi sauƙi. Duk lokacin da suke ƙara karatu, duk lokacin da suke ƙara gane ashe
Ashe ba wani abu.
wancan yana da uzuri na abin da ya aikata, ashe wancan fahimtar ma yana da wata hujja da za a iya dogara da ita a yi wa wanda ya yi uzuri. To duk lokacin da ake ƙara fahimtar karatu, duk lokacin da ake ƙara fahimtar wannan. So da haka babu wani aiki da ya wajaba a kanmu. Ni bana da'awan credit, bana da'awan ni da hannuna cikin wannan nasara, amma dai abin da na sani shine babban abin da zai tabbatar da wannan shine yaɗa ilimi cikin al'umma.
Ina batun
Duk lokacin da ilimi yake karuwa, duk lokacin da yanzu misali akwai ƙungiya da ta fito lokacin har da malamai da zaka ji malam mai kaulasa, duk wanda ya kaza kafiri ne, duk wanda ya kaza kafiri ne, duk wanda ya kaza kafiri ne. Yanzu an daina irin wannan karatu ko? Kuma a duka ɓarayi biyun akwai irin waɗannan. A ɓarayin ban son kiran sunan ƙungiyoyi saboda yanayi na ma bai dace da hakan ba. Ni limami ne na dukkan jama'an musulmi.
Ni da kaina wasu mai idan na shigo nan ga na yi fira da wasu, yake tambayan su, kashin na tambayan su, kana da shi akidan ga da ake ce kana ciki, kana da shi shi kake ciki? Saboda ina gani kamar yadda nake da fahimta game da mutane na Najeriya wurin fahimta akida ba haka nan ba. Na gani kamar haɗin kai ne yana da yawa sosai sosai sosai.
Alhamdulillah rabbil alamin, ana iya ƙoƙari a wajen haka.
I mean, na ka bani testimony yanzu gaba da muke fira inda kake cewa yana da kyau kana kafi jin daɗi lokacin da ake identifying ka musulmi ma da a ce maka kai wani abu, ba wai kana good but saboda yadda da ya samu.
Dan wani ƙungiya. Sunan da na fi so wa kaina kenan, abin da nake fata wa kaina kenan, rayu musulmi in mutu musulmi.
Yeah. Da na zo na ga na ga so kana gani kaman yaduwan ilimi yana daga cikin abin da ya taimaka sosai.
Na shine mafi girman abin da yake taimakawa, yaɗuwan ilimi, yaɗuwan ilimi. Domin ilimi matukan zai yaɗu cikin al'umma, to abubuwa da yawa na rabuwa da sauransu za mu iya warware su a ilmance.
To akwai setbacks, kana yawo kuma cikin wanga aiki neman haɗin kai jama'a baki ɗaya. Ba mu kana gani wasu ƙalubale ko wani abu kamar akwai setbacks kamar
Akwai wato akwai waɗanda su ba za su ci abinci ba sai an rabu,
Gaskiya.
ba za su sami ɗaukaka ba sai an rabu. Ɗaukakansu da nasaransu yana cikin al'umma ta rabu. Suna iya ƙoƙarinsu. Ban cika son magana, bai dace in yi magana akan kaina ba, ban ganin na kai lokacin da zan zauna in ce ga abin da na yi, ban kai haka ba. Amma dai muna fuskantar ƙalubale mai yawa, amma girman hammin abin da ke gabanmu ya hana mu mu waiwaya mu kalli wannan salbiyat ɗin da wannan ƙalubalen.
Akwai salbiyat.
Amma akwai shi da yawa. Akwai waɗanda ina yawan faɗawa mutane a irin challenges da muke fuskanta daga cikin da'iran ɗarika, daga waje waɗanda suke ba 'yan ɗarika ba.
Muna fuskantar challenges da yawa, amma duka wannan ba abin a zauna na tasibuhu alallahi subhanahu wa ta'ala, nad'ullaha an muna fatan Allah ya ba mu ladan ɗaukan wannan, kuma ya ba mu ikon ɗauka ɗin, kuma ya ba mu lada akan ɗauka ɗin. Amma dai muhimmi shine akwai tahaddi mai girma, akwai challenges masu yawa, amma waɗannan challenges ɗin ba za su hana in Allah ya yarda muna hangen haske a ƙarshen.
Za ka nemi mana some of the challenges kaman?
Challenges su ne mutane wanda suke masu takurarren ƙwaƙwalwa, ba za su iya kallon abu sai itar, sai ta hanyar labeling ba daga dukkan sassa biyu. Akwai wanda misali ya riga ya yi labeling ɗinka kaza, kai ɗan kaza ne, saboda haka duk wani abu. Yanzu misali shekunanmu kamar malami na Sheikh Ibrahim Salih Al-Husaini da mu muna zato, Allah ne mafi sani, abin da muke faɗa da shi na bidi'o'i da bidi'o'i na mu'taqad da bidi'o'i na a'mal suna da yawa ƙwarai, amma sai ka ga wani wanda yake waje ya hango wasu misali a da'iran ɗariƙa wanda suke wasu abubuwa wanda mun fi shi faɗa da waɗannan abubuwan, amma sai ya ɗauke mu gaba ɗaya sai ya labeling ɗinmu, tunda waɗancan suna wannan, to da kai da su duk abu ɗaya ne. Ina fatan ka fahimta.
Kuma kuna yaki.
Mun fi shi ma yaƙi da abin, kuma ina zaton ma yaƙinmu ya fi zama dan Allah. Allah ne mafi sanin wanda yake da ikhlasi, saboda mu muna neman a bar abin ne, su kuma suna neman su nuna mutane ne cewa ga su nan su ne masu wannan dan su su sami mabiya. In abu ya bayyana daga wani barayi wanda baya da kyau, suna ƙoƙari su yada su nuna dan a bi su, ba suna ƙoƙari a hana wannan abin ba. To haka kuma daga ciki din wasu na ganin cewa ku an cusa ku ne cikin su, ku ba cikin su ba ne tunda ba ku yarda da kaza da kaza da kaza ba.
Su challenges suna da yawa.
Suna da yawa, amma mutum bai cika tsayawa ya waiwai, kamar mutum yana tafiya zaki na binsa, kuma yana tafiya koko yana tafiya, kar mu ce zaki na binsa, yana tafiya ya hango wata ni'ima yana so ya kai mata, amma inda yake tafiya ƙaya ne, ashwak. Saboda wannan ƙayan zai daina tafiya koko zai daina tafiya zaki na bin sa a baya, ko wani abu da yake so ya kai ma na alkhairi yana so ya isa zuwa gare shi, zai daina saboda ƙaya? Ba ma zai san yana kan ƙaya ba ko? To saboda haka wallahi waɗannan tahaddiyat ɗin ba mu ma kallon su sai idan magana ya taso kamar irin wannan tambaya. Amma abin da ke gabanmu na neman Allah ya aiki da mu cikin ɗaukaka addininsa, cikin yaɗa alkhairi, cikin haɗa kan al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan hammin ba zai bar mu mu kalli wannan ƙananan matsalolin ba.
Me za ya taimaka muku wurin magance wanga challenges? Musulmi duka baki da
A taimaka mana da tsayawa akan gaskiya kawai, duk inda mutum ya sami kanshi kuma ya yi karatu. Ba mu da wani abin da muke nema sai a taimaka mana. In har za a taimaka mana, sai da addu'a, sai da ƙarfafa da wato amfani da gaskiya. Yanzu kamar misali kai ba ka yi mun duka taimakon da za ka yi mun, da ka karrama ni, ka gayyace ni, muka zo muka zauna, ka zama da minbar wanda ta hanyarsa kila Allah subhanahu ta'ala zai amfani da wannan kanat mai albarka, Gaskiya TV, domin isar da sako. Ka yi duka taimakonka, ka yi wajibinka. Da magabatanmu suna son su isar da sako sai sun tashi sun taka sun je cikin dare da wahala da rana da zafi da sauransu. Kai ka zo ka shirya mun duk abin da nake nema. Gaskiya TV, Allah ya kara mata albarka, ka bani dama in isar da sako. Ba wani taimakon da za ka yi min wanda ya wuce wannan.
Sheikh, na ci lokacin ka sosai. Ba zan yawaita surutu ba saboda na gani kamar schedule sun ka
Ba komai, ba komai. Ina jin daɗin tattaunawa da kai.
Menene maganar da za ka gaya ma? Ka san yanzu kai mutumin Ghana ne.
Alhamdulillah.
Mutanen Ghana na kallon ka, ko da ke yan Najeriya kuma na kallon ka. Amma za ka ga mutanen Ghana kamin mu komo kan mutanen Najeriya?
Wallahi abin da zan faɗa wa mutane 'yan uwana na Ghana da 'yan uwana na Nigeria gaba ɗaya shine don Allah mu zama ambassadors na gari ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Duk wanda ya sami kansa yana rayuwa a tsakanin waɗanda suke musulmi da waɗanda suke ba musulmi ba, to ya tuna cewan shi wanda ba musulmi ba, ba Alƙur'ani zai koma ya karanta ya gane musulunci ko hadisin manzon Allah ba. Shi wannan musulmin zai kalla da halayensa da ɗabi'unsa da ayyukansa ya fahimci musulunci. Saboda haka idan ba mu bari mun zama nagartattun wakilai na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikin isar da saƙon musulunci ba, to mun ha'inci amanar Allah da amanar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Karshen magana da kenan?
Ƙarshen magana na kenan.
Na gode Sheikh sosai, na gode, Allah ya saka maka da alkhairi.
Ni ma na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Na zo na ci lokacinka kadan.
Alhamdulillah. Ba komai, ba komai. Allah ya saka da alkhairi.
Jama'a, kun ji karatu da muka yi da Professor Ahmad Makari, malami ne kuma limamu ne a nan Abuja, yana taimakawa, yana cikin hawayewa cikin aikin Allah. Kullum na ji ma ya retire teaching, yanzu dawa ne full time, full time dawa.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Mun gode, Allah ya sa. Yaushe za ka zo Ghana?
Amma full time da'awa, ba full time limanci ba.
Dawa ne.
Good.
Eh, full time, full time.
Full time da'awa na.
Yaushe za ka zo Ghana?
Insha Allah ba jimawa zan zo bi idnillah.
In ka zo Ghana za ka dawo, za ka zawo Abuja?
A koda yaushe ina. Idan ka riƙe ni ka bani aikin da'awa a Gaskiya TV, sai in zauna ni ma.
In Allah ya yarda kamar na yi ƙoƙari yadda za a yi, saboda
Allah ya taimake mu. Ko kuma tun da kai sarki ne, sai ka bani waziri.
akwai uslubu, akwai uslubu guda ɗaya da ake samu da shi malumma, shine ka ba su mata.
Sai ka bani waziri. Na'am.
Uslubu ne kuma ya ta
To sayyida tana jinka.
kiyaku. Jama'a, nan za mu kawo ƙarshen shirinmu yau da Doktor. A madadin wanda suka taimaka mini na shigo muku da shirin daga nan Abuja, a madadin su duka, ni naku Sarki Imran Hashiru Dikeni ke ce muku Allah ya kai mu sabon mako. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. La shukra wa wajib.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك